A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannunmu da sake kasancewa da ku masu kallo da kuma sauraron mu. Tashar Auladun Salihun tana yi muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kamar dai yadda kuka sani, sunana Rabi'atu Abdulaziz, wanda insha Allahu a yau dai shirinmu zai ta'allaka ne akan falalan karatun Alƙur'ani mai girma. Ambaton Allah yana daga cikin mafificiyar ibada wanda bawa yake samun tsira da kuma kusanci zuwa ga Allah Ta'ala da ita. Ga falalan karatun Alƙur'ani daga 'yan yara. Ku biyo mu domin ku ji yadda abubuwanmu za su kasance a yau.
Ma'abota karatun Alkur'ani mai girma su ne mutanen Allah keɓantattu. Musnad Ahmad.
Allah yana ɗaukaka wanda ke karatun Alkur'ani kuma suke aiki da shi. Muslim da Ibn Majah.
Duk wanda ya karanta harafi guda ɗaya a cikin Alkur'ani mai girma, za a rubuta masa lada 10. Sahihu Jami'.
Mahaddatan Alƙur'ani ana girmama iyayensu ne gobe alƙiyama.
Mai koyon karatun Alkur'ani yana samun lada ninki biyu. Bukhari da Muslim suka rawaito shi.
Fiyayye ko zaɓaɓɓen ku shi ne wanda ya karanta Alƙur'ani kuma ya yi aiki da shi. Bukhari da Ibn Majah.
Ma'abota karatun Alƙur'ani mai girma ana girmama su a gobe alkiyama. Tirmidhi da Hakim.
Alƙur'ani yana ceton ma'abota karatunsa gobe alƙiyama. Sahihu Tarhib.
Babu buri sai ga mai karatun Alƙur'ani da ciyar da dukiya don ɗaukakar addinin Allah. Bukhari da Muslim.
Ma'abota karatun Alkur'ani suna samun aljanna ne gwargwadon haddansu. Ahmad ne ya rawaito shi.
Allah yana saukar da natsuwa da rahama, kuma mala'iku suna kewaye a inda ake karatun Alƙur'ani. Muslim da Abu Dauda.
Duk mai son Allah ya so shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so shi, to ya yawaita karatun Alkur'ani mai girma. Sahihul Jami.
Mahaddatan Alƙur'ani ana girmama iyayensu a ranar ƙiyama. Sahihul Targhib.
To masu kallon mu, da fatan dai kun ilmantu kuma kun fa'idantu da abubuwan da kuka ji daga bakin ɗalibanmu a yau. Ina fata za mu sa abubuwan da muka ji a cikin harkokinmu na yau da kullum domin mu samu rabauta a ranar gobe ƙiyama. A nan muka kawo ƙarshen shirinmu a yau. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.